Ita kunya kusan dukkaninta alheri ne. Kusan dukkaninta alheri ne. In dai kunya ce, to alhaya'u kulluhu khairun. Kunya, dukkan kunya alheri ne. Ko da kwa inda aka yi kunyan da bai dace ba, to za ka samu yin kunyan ya fi kusa da alheri fiye da kishiyar haka. Ai akwai ababe da dama da muka gaji iyayenmu da kakanu suna yi na kunya, ko sunayen da ba sa ambato saboda kunya. A nan za ka samu wani abin ma sunna ba ta karantar ba, amma sai ka samu wannan kunyar da suka yi ya fi taimakonsu da kare musu imani da mutunci da addini fiye da yanzu da aka kori kunya din. To yasa ko da an yi kunya a cikin kuskure, to sai ka samu yin kunyan ya fi kusanci da daɗe, ya fi kuma taimakonka akan yin ayyukan alkhairi fiye da rashin yin kunya din. Malamai suka ce ana yaba kunya da cewa dukkan alheri ne saboda za ka ga ko da imanin mutum kaɗan ne, to kunya na sa mutum ya aikata wasu ayyuka da ya ga Allah ta'ala ya ce a yi don kunya. Sannan kuma sai ka ga kunyar, ko da imanin kaɗan ne, karatu kaɗan ne, za ka ga kunyar ta sa mutum ya nisanci yin wani sabon Allah. Kunya ta kan iya sa an tashi sallah mutum ya tashi ya sallah saboda iya jin kunya. Ai akwai nauyi ma a ce bai yi sallah ba ana sallah. Ai kunya take sa a yi wannan. Kunya ta kan iya sawa mutum wani lokaci yana cikin halin rashin lafiya, bai yin azumi, amma ba zai fito fili ya ci abinci cikin jama'a ba. Don me? Don yana jin kunya ba kowa zai fahimce shi ba. Sannan kunya ta kan iya sa abin da mutum zai ga zai iya aikatawa, amma saboda kunya, tun da sabon Allah ne, kunya sai ta hana shi aikatawa. Akwai ababe da dama da wani lokaci baka tuna aya ko hadisi, kunya sai da ce ka ai bai dace a yi kaza ba, kuma dalilin kunya din ka bar sabon Allah. To wannan yasa ake ɗauka alhaya kulluhu khairun. Kunya, kusan dukkan kunya alheri ne. Banda wannan, akwai hadisai da dama na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da suka karantar da mu muhimmancin kunya. Babu laifi mu kawo koda guda ɗaya ko biyu a babin misali a farkon babi ɗin. Akwai hadisi da cikin Sahihul Jami, hadisi na 2149, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Inna li kulli dinin khuluqan, wa khuluqul Islam alhaya." Mu ji wannan ƙarfin magana ɗin. Fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kowane addini a duniya iya da wata ɗabi'a da aka san shi da ita da yake ɓanta da wannan ɗabi'a ɗin. Ya ce mu addininmu na Musulunci, ɗabi'ar da yake ɓanta da shi shine kunya. Kowane addini iya da ɗabi'ar da aka san shi da ita, to mu Musulunci ɗabi'ar da aka san mu da ita shine kunya. Wannan shine asalin ɗabi'a ta Musulmi. A bautan Allah ɗinka akwai kunya, a sadaka akwai kunya, a ibadarka akwai kunya, a gaisuwarka akwai kunya, a mu'amalarka da kowa da kowa akwai kunya, a duk abin da kake yi akwai kunya. Mu'amalarka da iyaye akwai kunya, mu'amalarka da sirakananka akwai kunya, da abokananka akwai kunya. Ga hadithi na Muslim rahmatullahi alai, hadithi na 37 da yake cewa: "Alhaya la ya'ti illa bi khairin." Kunya bai taba zuwa sai an samu alheri a ciki. Matukar kunya aka samu, to wannan kunya din akwai alheri a ciki. In ka tambaye ni a dunkule wacce ce mafi girman asara da Musulmai suka yi a arewacin Najeriya a cikin 'yan takaitattun shekaru kamar 30 da ya wuce ko 30 da 'yan kai, sai in ce maka mafi girman asara da muka yi shine da al'ummar mu al'umma ce mai kunya, yanzu kuma ta zama mara kunya. Ban san wani abin da aka cuce mu da shi a arewacin Najeriya. In nace arewaci, na nufin wuraren da mafiya yawa Musulmai ne da aka san su da ɗabi'a da ainihin mu'amala irin ta Musulunci. Babu wani abun da dalilinsa muka rasa alheri da yawa irin kunya. Yanzu misali da zan bayar shine mu duba yadda iyayenmu suka tashi da kunya, mu'amala da kunya. Zan ba da simple example, kuma reno suka mana mai kyau. Mutum ya tashi gaban iyayensa, ga duk wanda ya kai shekara misali 40, 45, 50, 55, 60, babu mutumin da ya tashi a gidansu Saboda kunya da yake iya gane wane lokaci ne mahaifiyarsa ke azumi, wanne ne ba ta yi, saboda larura na mata. Ba wanda ke iya gane yaushe take sallah, yaushe ne ba ta sallah. Kuma gida ne na a takure, ɗakuna ne a jere kamar ajujuwa, banɗaki ɗaya ake aiki da shi a duk gidan, kicin ƙwaya ɗaya ne, watakila matan sun kai guda huɗu a gidan. Wani gidan ma gida ne na 'yan uwa, yayu da ƙanne, mata sun kai 30. Kuma a ɗakin mahaifiyarka kake wuni, amma ba ka iya gane waɗanne kwanaki ne take sallah, wanne ne ba ta yi. Ba ka gane waɗanne kwanaki ne take da larura na ba take azumi da wanne ne ba ta yi, saboda kunyar da suke da ita. A wannan halin za ka zauna, za ka iya rayuwa a gidan har ka fita a gidan, baka iya gane wane lokaci ne mahaifiya da mahaifi suke iya keɓantuwa a dare a gidan ba, baka gane ba, ko ba za ka gane ba. Saboda me? Saboda tarbiyyar da suka mana ta kunya, ba ka iya ganewa. Ba ka iya tuna ran da ka taba ganin mahaifinka da mahaifiya a gida, in dai shekarunka ya kai na wannan lokacin da kake iya ga ko da hannu ya ɗauka ya taba jikinta, zai wahala ka iya gani. So haka kawai ka tashi baka taba sanin ma me ke gudana tsakanin su ba. Saboda me? Wallahi saboda kunya din ne. Wannan kunyar ita ta saka. Amma yau ina ya muke ciki? Musamman fa mafi girman kunyar da muka yi asara shine ita kunya, duk wanda ya rasa yayi asara, amma mafi muni shine ta 'yan mata a yanzu. Ka duba hadisi yadda ya san 'yan mata a da. In ana maganan aure, sai a ce ita mace budurwa ana iya gane wa take so idan aka tambaya wa kina son wane, ta yi shiru. Kina son Ibrahim, ta yi shiru. Kina son Musa, ta yi shiru. To sai a ce a tana so. Wai saboda kunyar an san ba za ta ce eh ina so ba. Wannan shirin yadda ne. Amma in aka ce kina son Ɗanladi, ta ce a'a, to wannan an san ba ta so. Amma in ta yi shiru tana so. To yanzu ba a yi sa'a ba, in dai kana da ya, in baka yi sa'a ba, a Facebook ko Twitter ko WhatsApp kake gane wa take so, kuma duk duniya an sani. Haka aka sani, duk duniya kowa riga san ga wanda take so. Wannan rasar kunya din ta sa dalilinta muka rasa alkhairai da dama. Yau musulmi za a tashi a yi sallah, ba zai sallah ba, bai dame shi, baya jin kunya, kuma bai da wani uzuri. Mace ba ta jin kunya ta bayyana 'ya'yanta ita ba ta sallah, har su ma sun gane, ba ta ɓoye musu. Za ta iya nuna mata, a'a, ga inda nake kwana wajen wane. Duk waɗannan 'ya'ya ƙanana sun sani tun hankalinsu bai kai su san me ake yi ba a lokacin. Saboda me? Saboda ƙarancin kunya da ake ciki. Amma an rayu da iyaye, waɗannan ababen duk ba a san su ba, kuma sun yi rayuwa cikin kunci da ƙarancin muhalli da suke rayuwa. Amma duk da haka, da duk kulanka na yaro, baka san me ke gudana a gidan ba, kuma baka iya gane yaushe ake sallah, yaushe ne ne ba a yi, yaushe ake azumi, kuma yaushe ne ne ba a yi. Sannan ita uwa sai ta zauna da yarta, irin auren da, yar shekara 13, 14, 15, ba ta gane wa yarinyar ke so ba, saboda yarinyar tana jin kunya. Kawai sai dai ta ce in an kira wani tana murmushi ta kawar da kanta, ba za ta yi magana ba. In an kira wani kuma za ta kore ta ce ba ta so, sai dai a gane da haka. Amma ba ta cewa baba ina son wani. Saboda me? Saboda ita budurwa ce, tana jin kunya. Yau ba haka muke ciki ba. Rasar kunya ta bayyana a tabarruj, tsiraici yana bayyanuwa da yawa tsakanin 'ya'yan musulmai. Rasar kunya dalilinta ya sa ikhtiladi, haɗuwar maza da mata ana yi, wake-wake a ko'ina ana haɗuwa a abin da ake so. Duk rasar kunya ta sa. Rasar kunya ta sa mun ƙirƙiri bukukuwa a biki da bai dace ba. Rasar kunya ta sa mace na ɗaukan hoto ta saka a kafofin sadarwa na jikinta a tayi gaye ko a kwanakin sallah ko abin da ya kama da wannan ko na aure, wanda matan da sukan yi shekara guda da miji ba su sa wannan kayan a cikin ɗaki ba saboda kunya. Tare da cewa fa tsakanin miji da mace ya halatta ta ajiye kunyarta a gefe, musamman wajen babin mu'amala na aure. Amma duk da haka matan da mace za ta shekara guda ba ta sa da miji kayan da yake bayyana jikinta ya gani ba. Saboda me? Saboda shekaru ake ɗauka gabanin a rabu da kunyar. Amma a yanzu tun ba aure ba, kowa ma a duniya ya gani, babu abin da ba a gani ba. To ta ya za a ce al'umma kuma tana cikin alkhairi? Wannan ta wanzar mana da abubuwa da dama marasa daɗi ta ɓangaren da ta'a zuwa ga Allah ya yi ƙaranci, don ba a kunyan Allah, ba a kunyan bayan Allah. Wannan ya wanzar da sabon Allah da yawa, saboda ba a kunyar Allah kuma ba a kunyar bayan Allah. Sai a yi duk abin da ake so na fitsara da rashin sanin ya kamata, a haka kuma ana da'awar musulunci. Allah ta'ala ya shirye mu, Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya.